Gaskiya ne, wannan bawan Allah da kuke gani ɗan shekara 58 ne, kuma sunansa Udom Emmanuel, tsohon gwamnan Akwa Ibom ne. Wanda EFCC suke mai zargin da ɗiban kuɗi har naira biliyan 700. A inda masana suka yi lissafi cewa in za a ƙara masa shekara 40 da shekara 58 da yake da shi, kun ga zai tashi shekara 98 kenan. In aka ce a kowane rana zai kashe naira miliyan 20, abin da zai iya kashewa a shekara 40 ɗin nan da ya rage masa, zai kashe naira biliyon 282. Allah ya sa mu dace. Sai gashi kuma kwatsam ya ɗibi wannan kuɗin da ba zai iya cinye shi shi ɗaya ba. Amma mu ɗan saurari bidiyonsa lokacin da kafin ya samu gwamna, inda kuma yake rantsewa mutanen jihan cewa shi ba zai taɓa naira nasu ba. Allah ya sa mu.
Here to tell you as a governor, we've never one day taken 1 naira of your money out of this state. 1 naira. Everything we collect goes here. I don't need your state government money, not even one. You don't need it.